Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai. Wannan ita ce.
Wannan shine.
Shine ko filin da masallacin da muka posta muka ce ana neman taimako. Wasu mutane suna ta cewa kun je kin gani, wasu suna cewa da Allah a ina yake, wasu suna cewa ai sun yi wani gini, wani masallaci a Tsamiya. To da yake Tsamiyar Kano babba ce, Tsamiyar na da girma sosai. Wallahi yanda na ji labari, Bashir, bismillah, ina Bashir yake? Bismillah, shigo. Yanda na ji labarin ɗazu muna magana da Bashir, yake gaya min cewa wallahi in zai yi sallah yana tafiya wajen kilomita 2 zuwa 3 inda yake samun masallaci da yake sallah in zai sallah asuba da azahar, in har yana gida bai fita aiki ba. Kai musu bayani.
Gaskiya ne wannan, saboda a nan area ba mu da masallaci kusa da mu, saboda kamar sabon unguwa ce, sai mun yi tafiya mai nisa haka sai samu yin sallah. Ga sakataren mu da muka fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda suka tattauna masu magana ta farko cewar a sabuwar unguwa ce kuma masallatan akwai ƙarancin su, saboda haka mutanen unguwa dai wannan effort ɗin su ne muka ɗan fara ɗan abin da za mu yi, to shi ne muke neman taimako daga inda duk Allah ya sa ake da halin taimakawa. Allah ba da ikon taimakawa, Allah ba da nasara.
To insha Allah ni na sa rai in Allah ya yarda muka samu taimakon mutane, nan da wata ɗaya ya kamata a ce har da ni za a zo a yi sallah cikin masallacin nan in Allah ya yarda, insha Allah. Kamar yadda kuka gani, wannan iya effort ɗin 'yan unguwan ne zuwa wannan daidai linta zan ce ne ko effort ɗin 'yan unguwan ne suka yi zuwa linta, kuma ƙarfin su ya ƙare, shine suke neman taimakon al'umma musulmai. Dukan mun san ladan da yake cikin ginin masallaci, ko ba haka ba? Ko naira 10 ka ne ya shiga cikin wannan aikin ladan nan, to ba ƙaramin lada za ka samu ba, kamar kayi ajiya ne. So ina fatan mutane, al'umma musulmai za su ba mu haɗin kai, su taimaka a yi wannan ginin a gama shi, kuma mu zama masu jin daɗi. Kuma don suna buƙatar borehole, don na duba unguwar gabaki ɗaya bana tunanin akwai inda za a iya samun ruwa, ko masu kura ma ba su fiye yawo ba. Za a yi buƙatar borehole. Duk wanda Allah ya ba dama zai iya zuwa ya taimaka a yi borehole, a siyi generator, wanda irin duk sanda za a yi sallah ko dab da sallah sai a zuba ruwa a tanki. In aka zuba ruwa a tanki sai a samu na alwala da na sallah da sauransu. Ina fata al'umma za su taimaka. Ismail, kaɗan zagaya wannan ɗin ta waje a gaya yanayin faɗin filin yake da sauransu. Akwai wacce ta aiko da 20,000. Fanka da butoci na sallah da sauransu. To sai nake tunanin mu kawo wa.